Gari ya waye a Najeriya da Nijar kamar da Chadi, sashen Hausa na BBC ke muku lale marhabin. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa duniya ta yi bankwana da Papa Roma Francis wanda aka binne jiya a birnin Rome. Kafofin watsa labaran cikin gida a Iran na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon gagarumar fashewar nan a wata tashar jiragen ruwa ya kai 14. Daidai da yawan mutanen da mayaƙan Boko Haram suka hallaka yayin wani mummunan hari da suka kai wa wasu manoma a garin Gwoza da ke jihar Borno.
Mutane sun je gona don su sare itace da kuma su share gona. Boko Haram suka afka musu, sun kashe mutum 14 wanda aka riga an yi jana'izar su kenan. To dama can ne kamar burtalin Boko Haram ɗin.
To a yayin da samari da dangi ke hana idon su barci don yin lefe na kece raini da zimmar fita kunyar dangin amarya, can kuwa a wani gari da ke jihar Bornon Najeriya ƙasaitar matashi ita ce ya sanya keke a kayansa na lefe. Har ma matan na cewa.
Gaskiya ni baran iya auren namijin da ba zai siya min keke ba.
In mace za ta yi aure sai an saya mata keke cikin kayan aurenta. In nake tafiya gwana zan je nema itace na, zan tafi da keke na, ba sai na nema kuɗin mashin ba.
Da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Kafofin watsa labaran cikin gida a Iran na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon gagarumar fashewar nan da ta auku a tashar jirgin ruwa mafi girma ɗari na kayayyakin da Iran ke shigo da su. Tuni ma mahukunta sun yi gargaɗin yiwuwar samun ƙarancin abinci. Duniya ta yi bankwana da Papa Roma Francis wanda aka yi jana'izarsa jiya-jiya ɗinnan a birnin Rome. Jami'ai sun ce mutane 400,000 ne suka yi jerin gwano a kan tituna domin nuna alhinin mutuwar Papa Roman yayin da akwatin gawarsa ke ficewa daga fadar Vatican zuwa kushewarsa a cocin Santa Maria da ya bar wasiyar a binne shi a can. Tun da fari dai ɗimbin jama'a sun taru a dandalin St. Peters domin gudanar da babban taro wanda ya samu halartar shugabannin ƙasashen duniya da kuma sarakuna. Jama'a dai za su iya ziyartar kabarin Papa Roman daga yau Lahadi. Shi ne Papa Roma na farko cikin fiye da shekaru 120 da aka binne shi a wajen Vatican. Jami'an tsaron Rasha sun ce sun kama wani mutum da ake zargi da kashe wani babban janar ɗin ƙasar a wani hari da aka kai wata unguwa da ke wajen birnin Moscow shekaran jiya Juma'a. Janar Yaroslav Moskalik mataimaki ne ga shugaban sashen gudanar da ayyuka na ofishin babban hafsan sojin ƙasar.
On Friday, he was killed after a Volkswagen Golf parked outside his house exploded.
Wakilin BBC ya ce an kashe shi ne ranar Juma'a bayan da wata mota ƙirar Golf Volkswagen da aka faka a ƙofar gidansa ta fashe a lokacin da yake wucewa. Hukumar leƙen asirin Rasha ta FSB ta ce ta kama jami'in ɗan ƙasar Ukraine mai suna Ignat Kuzin da hannu a lamarin. Ta ce ya wato ya ɗana bom ɗin ne ƙirar cikin gida a jikin motar, kana ya tashe shi daga can Ukraine. Sai dai Ukraine ɗin bata ce ko kan ba game da lamarin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a ƙasar Canada sun ce mutane da dama ne suka mutu wasu kuma suka jikkata bayan da wata mota ta kutsa cikin wani taron jama'a a wani biki a Vancouver. Rahotanni a shafukan sada zumunta sun ce biki ne na nuna al'adun 'yan Philippines. Bayanan da muke samu zuwa yanzu na cewa direban ya arce. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya naɗa mataimakinsa na farko kuma wanda ake kyauta zaton zai gaje shi. Hussein Al-Sheikh babban mataimaki ne ga shugaba Abbas mai shekara 91 a duniya. An yi ta kiraye-kirayen yin garan bawul ga hukumar Falasɗinawa ta yadda za ta iya taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da zirin Gaza bayan yaƙi. Yaƙin da Isra'ilar ke ci gaba da ƙaddamarwa a kan zirin na Gaza na ci gaba da janyo gagarumin cikas ga harkokin jin ƙai, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa ana gudanar da yaƙin ne babu iyaka, inda har yanzu ake hana shigar da abinci da man fetur da magunguna kusan watanni 2 kenan tun bayan ci gaba da yaƙin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Sai kuma rahotanni inda kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, mahukunta Iran sun ce akalla mutane 14 ne suka mutu, wasu 750 suka jikkata a wata gagarumar fashewa da ta auku a ɗaya daga cikin manyan tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Har yanzu dai ba a tabbatar da abin da ya haddasa fashewar ba a tashar Shahid Rajaee, inda har yanzu wutar ke ci. Kuma kafofin watsa labarai na ƙasar na nuna yiwuwar hannun Isra'ila a wannan lamari. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Fashewar wadda ta auku a jiya Asabar da safe ta kasance ne a ɗaya daga cikin manyan tashoshin jirgin ruwa na kasuwanci da ke kusa da birnin Bandar Abbas na kudanci. Fashewar ta lalata motoci da tagogi da rufin gine-gine da ke kusa da wajen, sannan mazauna unguwannin da ke nisan kilomita 30 sun ji motsin fashewar. BBC ta tabbatar da sahihancin wasu hotunan bidiyo da ke nuna wuta na ci ganga-ganga kafin fashewar da ta auku a wani gidan ajiyar kaya, inda mutane ke gudun tsira da kuma wasu yashi cikin jini a gefen titi kusa da tarkacen da ke cin wuta. Hoton da aka ɗauka daga sama ya nuna aƙalla wuri uku da wutar ke ci, inda daga baya ministan harkokin cikin gida ya tabbatar da cewa wutar na bazuwa daga sunduki ko daga wannan kwantena zuwa waccan kwantena. An bayar da umarnin da kada a buɗe makarantun da ke kusa da wajen a yau Lahadi. Wani kamfanin al'amuran da suka shafi tsaro na ruwa ya ce yana ganin kwantenonin ko sundukan suna ɗauke ne da makamashin da za a haɗa makamai masu linzami da su. Daga bisani dai hukumomin kwastan na ƙasar ta Iran sun fitar da sanarwa da tashar talabijin ta ƙasar ta bayar da rahoto a kai cewa fashewar kila ta auku ne sakamakon wutar da ta tashi a wani rumbun ajiyar makamashi da ke kusa. Shugaban ƙasar ta Iran Mas'ud Pezeshkian ya bayyana takaicinsa da damuwa tare da jajantawa waɗanda fashewar ta shafa, sannan ya bayar da umarnin a gudanar da bincike.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To daga Iran yanzu bari mu je Najeriya, can ma kan batun asarar rayukan. Inda a Najeriya mayaƙan Boko Haram suka halaka mutane 14 da jikkata ƙarin huɗu, yayin da har yanzu ba a san inda wasu suke ba bayan wani mummunan hari da suka kai kan wasu manoma a garin Gwoza da ke jihar Borno. Harin da ya auku ne yayin da ake ƙoƙarin ganin an mayar da jama'ar yankin garuruwansu domin su ci gaba da rayuwa bayan kwashe shekaru da dama suna gudun hijira a wasu wurare sakamakon hare-haren na 'yan Boko Haram. Sanata Muhammad Ali Ndume, mai wakiltar shiyar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanin da na samu daga wajen chairman, wato shugaban ƙaramar hukuma ɗin, shine jiya Asabar ɗin nan mutane sun je gona don su sare itace da kuma su share gona. Ana son magana a yi mutane dai ba a gama tantancewa ba. Don yadda na samu labari, sojoji sun je wurin, ana ƙoƙarin a samo ƙididdigan mutane nawa ne suka rasa rayukansu, amma wanda mun sani guda huɗu sun ji ciwo, sun jikata, an kawo su asibiti. Sa'annan zuwa gaba za mu samu cikakken bayani akan abun.
To a ina da ina ne aka kai wannan hari?
Wato tsakanin Fulka ne har ya je wajen a kaman triangle ne inda mutane suna zuwa su yi noma.
Wato kusurwa uku kenan.
Yawa, wato abin da ya tashi daga Fulka ɗin suna zuwa noma har gari da ake ƙauye da ake kira Boko. Sa'anan ta gefen hagu kuma akwai Kirawa. To inda ma suke fitowa wanda an sani ana kiran ƙauyen Vile. To dama can ne kamar burtalin Boko Haram ɗin. Mutane kuma dama bana tunda ana samun zaman lafiya, shi kuma gwamnanmu yana ta taimakawa mutanen Kirawa da mutanen Gwashe ɗin, kuma muna ƙoƙari dama a kawo mutanen Asgashiya su koma. Shi yasa mutane suka je wurin don su share gonan da za su yi noma shirin daminan da yake zuwa, kuma su samu itace da za su yi amfani da shi a gida.
To hakan na nufin kenan matsalar da ake ganin kamar ta lafa ta fara dawa?
Ko shekaran jiya shi gwamnanmu ya yi bayani a zaman chief security officer na jiharmu cewa halin da muke ciki, musamman a wurare guda uku nan fa, in ba a ɗauki kwakwaran mataki kuma a ci gaba da dakale abin da suke yi ba, wato Timbuktu region na Chad Basin ɗin da kuma Mandara Mountain, to shine inda mu muke, da kuma Sambisa kuma yana mu ma muna maƙwabtaka da shi. Ɓangaren Sambisa ɗin tana cikin Gwoza Local Government ne, Mandara Mountain ɗin kuma yana Gwoza Local Government ne. To wayannan mutane suna nan akan duwatsu nan kuma sun yi burtali daga kan dutsen su soko su je Sambisa, daga Sambisa ɗin su yanka ta baya ta katangan Yobe su je su shiga ta Lake Chad Timbuktu ɗin nan.
To idan an ba a ɗauki mataki akan wayannan wurare guda uku, an tabbatar cewa an yi clearing wurin, an yi operation akai-akai kamar yadda dai Chadi suka yi. Chadi suka yi lokacin da Idris Deby yana da rai, a sanadiyan wannan ne har ya rasa ransa.
To me ya dawo da wannan matsala ta hare-haren Boko Haram?
Eh to, ɗaya daga ciki wanda muka sani shine mutanen Chad, Niger da Cameroon sun dage akan koran Boko Haram a yankinsu. To yanzu sun rasa inda za su sa kansu, operation nasu kamar ya dawo ƙasar Najeriya, musamman Borno da Yobe, kuma kwanan nan ma har sun shiga Adamawa ta wajajen Hong da Garkida ɗin nan. To dama abin da suka saba yi, su je su afka ma gari su kwashe dukiyoyin mutane, ko kuma in akwai jami'an tsaro a wajen su afka musu su ƙwace kayan yaki da yake wajen su. To yanzu abin ya yi kamari sosai, kuma suna so su hana manoma noma bana, ko kuma wayansu garin ma su kore su gaba ɗaya kamar yadda suka yi a Sabon Gari da Wajir ko a Dambuwa.
To me kake ganin ya kamata a yi game da hakan?
Abun da nake faɗa kullum shine wannan abun da har yanzu muna gani za a iya maganta shi idan an tashi da gaske.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, mai wakiltar shiyar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya. To har yanzu dai muna jihar ta Borno, ko da yake ba kan batun sha'anin tsaro ba. A yayin da samari da dangi ke hana idan su barci don yin lefe na kece reni da zimmar fita kunyar dangin amarya, can kuwa a garin Wundiyo da ke karamar hukumar Askira Uba da ke jihar ta Borno, kasetar matashi ita ce ya sanya keke a kayansa na lefe. Wasu kan yi akwatuna tari guda, wasu ma har da gwalagwalai. Sai dai ga matan wannan gari, babban abin da ya fi jan ra'ayinsu shine keke. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Gaskiya ba zan iya auren namijin da ba zai siya min keke ba.
Budurwa kamar Blessing Bitrus, 'yar shekara 21, ba ta cika ba a nan sai ta mallaki abin hawa. Don cika wannan buri, Happy Ishaku mai shekara 18 ta ce ta fara hawan feda ne tun a keken mahaifinta lokacin da suke karambanin zuwa ɗani.
Eh, ina hawan keke. Lokacin da muke kanana, iyayenmu suna amfani da shi, in suka aje za mu iya ɗaukawa saboda mu koya. Har muka zo muka iya. Gaskiya ni baran iya auren namijin da ba zai siya min keke ba.
Matan garin Wumdiyo jajirtattu ne ga aiki tukuru, kuma suna da himma wajen taya mazajensu aiki. Suna zuwa gona su ɗebo ruwa, kuma sukan je saro itace. Tabita Sebastian mata aure ce 'yar shekara 32, ta ce a tsawon aurenta na shekara 9 keke ya zai mata wani ɓangare na rayuwa.
An saya ma cikin aure na in mu ta wajenmu, in mace za ta yi aure sai an saya mata keke cikin kayan aurenta. Akwai muhimmancin shi da yawa. In nake tafiya gwana zan tafi da keke na, ba sai na nema kuɗin mashin ba. Zan je nema itace na, ba kala sai na sayi itace ba.
Tabita ta ce shakuwarta da keke ya sa har tana iya 'yan ƙananan gyararraki kamar yin faci da ɗaura kaca da sauransu.
In yayi biyan shi ne ba zan iya gyara ba, sai na kai wurin mai gyara. Amma in yayi faci ko chain ya samu matsala, kamar ina dawowa nan ma keke na ya samu matsala, hanya chain ya tsinke, amma na gyara, ina iya gyarawa.
Wani mai sayar da keke a garin Wumdiyo, Uzairu Sa'idu wanda aka fi sani da Alhaji Boto, ya ce cire tallafin man fetur a shekarun baya-bayan nan ya sake ɗaga darajar keke a garin.
Tun da harkan tsadar rayuwa na mai ya faru, ya afku da maka ya faru hakan, mai din ya yi wuta, yanzu ya zama mata suna sayin kekuna sosai. Harkan kekunan mu alhamdulillah yana tafiya. Hatta 'yan mata yanzu in ka je neman budurwa don aure, dole ne sai ka samu mata keke. In baka kawo ma mace keke ba, kwata-kwata ana gani fa yanzu baka kai ba ne kawai, kwata-kwata ma baka kai ba, saboda yanzu sun fi amanna da keke da irin sauran da kayan lefe ma wani magara musu keken. Ina iya sayar da keke musamman ma in lokacin aure ya gabato haka, akalla a wata muna sayar da keke kamar 30, 40 zuwa sama ma.
Tabita Sebastian ta ce hawan keke ya sa sukan iya ririta 'yan kuɗin da suke samu wajen yin wasu harkokin rayuwa mafiya muhimmanci maimakon kashe su wajen biyan sufuri.
Muna depend ga noma ne kawai. To in ba dai wannan ba, yaranmu yanzu suna son kuɗin makaranta. In mun yi lissafi abin da za mu kashe a cikin biya kuɗin mashin, ga na makaranta, ga na abincin yara, yana ba mu wahala.
To keke nan yana taimake mu ba kaɗan ba. Yana da shi muke kawo itacen mu, da shi muke kawo abincin mu, yana taimakon mu ba kaɗan ba.
Manyan birane dai a duniya na ta ɓullo da matakan ƙarfafa gwiwar hawa keke ga al'ummominsu da rage cunkoson ababen hawa masu bulbula muhalli da gurɓataccen hayaƙi wanda ke da illa ga lafiyarmu. Amma a Wumdiyo mata ne suka ciri tuta da kekensu sun ɗauki hanyar inganta lafiyarsu da kuma kuɓutar da muhalli gaba ɗaya.
To a gaishe ka Muhtari Adamu Bawa. A jihar Birnin Najeriya yanzu haka agogo na cewa 7 ne saura kwata, haka abin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa kafofin watsa labaran cikin gida a Iran na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon gagarumar fashewar nan da ta auku a ƙasar ya kai 14. Yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na yau na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Jama'a Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin.
To madalla, ba da ɓata lokaci ba ina ganin za mu fara ne da wannan labari da ya fito mana daga ƙasar China.
To yau kuma da China za mu fara.
Na'am, labari ne na wani tsere da aka yi tsakanin mutane bil'adama da kuma mutum-mutumin robot.
Wato tseren gudu aka yi.
Eh, an halitta mutum-mutumi, an tsara shi yadda zai yi gudu, ana son a gwada ya zai iya tsere kamar irin na ɗan adam.
Shi ne aka haɗa da mutum.
Eh, to shine sai aka tattara mutum wuri ɗaya, mutane wuri ɗaya, aka tattara su ma a waɗannan mutum-mutumin wuri ɗaya, sai aka buga su tsere haka.
Aka kaɗa ƙararrawa sai aka fara tsere.
To amma shi su waɗannan na'urorin su suna da masu sarrafa su a bayansu, su ma suna gudun.
O za su riƙa bin su mutum mutumin kenan.
Suna
ƙara musu gudu ne.
In kuma batirin su yayi sanyi suna yi musu cajin batirin. To in gaya miki dai wannan tsere da aka yi a birnin Beijing tsere ne na kilomita 21.
Da mutum mutumi
da tsakanin mutum mutumi da kuma Mutumin gaske.
mutumin gaske.
Ana son a ga in suna iya irin tafiya ne ta bil'adama da gudu ba tare da